Cewa wai a kai ta ba kayan ɗaki, ita ce ai za ta sha wahala saboda ita ce a ƙasa, wane ne wane ne, a kai ta kayan ɗaki, ita ce bayan da zai kukuje kaza kaza wajen al'amarin ga. To sai me a ciki? Ku kuma fa gwiwoyin ku da duk za su sale, ai sai kun fi mata shan wuya. Kai, a wannan case ɗin fa ba riba, billahi lazi ba riba. An riga an yi muku wankwana. In za ku haƙura ku saki, ku haƙura. In ba za ku haƙura ku saki ba, a je billahi lazi gwiwoyin ku tun kuna yan shekara 30 30 za su daina riƙe ƙasa. Kana tafiya kana yin kaza, tabarma yau da gobe kuma billahi lazi ɗan da aka same shi a tabarma, na rantse da Allah baya ji baya kuma ganin. Billahi lazi sai ya zo ya fitine ka, ka rasa yacce za ka yi da shi a rayuwa, saboda ba a haifo shi ta daɗi ba, kuma ba a cikin shi da daɗi ba. Duk abin da mutum zai ce wallahi tallahi wannan ko a gefen slippers mu, in za ku dogara da cewa wai mu ne a ƙasa, in ba a kawo katifa ba ko ba a kawo gado ba za mu fi shan wahala ko wani abu, ku kuma gwiwoyin ku za su gaya muku sawa. Ana cewa ki wani al'amarin ka ki ce ke baki iya ba, ki san yadda ake ba. Ina so zan yi saurayi kwanan nan a cikin TikTok ɗin nan wanda zan rinka tura mai saƙon lubayya da dai sauransu, ɗan beauty, a rinka "Hi darling", a rinka "I miss you", a rinka ai ina waya. Gaskiya ina son yin saurayi kwanan nan immediately makon. Don haka duk wanda yake ciki to sai ya faɗa mini in shiga in gani, in zaɓa, in darje, in yayin in bai min ba wasu lawa kitabi, he just going. Amma gaskiya very soon, kwanan nan, tun da an riga an gama komai, gaskiya zan in saurayi ɗan soyayya, ɗan lubayya, ɗan Snapchat, ɗan abin da malam ya ce ka a faɗi namiji. Don haka zan fara soyayya gaskiya. Sannan ko kuma wa kuke ganin ya dace na yi soyayya da shi, ko kuma wa kuke ganin ya dace na fara soyayya da shi? Ai wannan lullubin da na yi da wannan irin kunshin da na shi ya sa ina sha'awar in yi saurayi wanda in ne mai na tura zai ce na yi su wow. Haka yadda kanwarka take yin lesbian ko kuma yayarka take yin lesbian ana kawalcin su, to har in dai ba za ka yadda akan kanwarka ba ko kuma yayarka, to ni ma ya kamata kai min fatan Allah Ubangiji ya tsare ni daga wannan hanyar, ya nisanta ni. Ka san aka ce idan baka son ka yi abu ko kuma ka kasance a cikin wannan abin, ka yi nesa da wa'anda suke aikata wannan abin. Yau ko iya shaye-shaye ne idan kake yi, idan kana son denawa, har sai ka nisanta da masu aikata irin wannan abin. Ko kuma za ka zama, ko kuma a ce za ka so kanwarka ta rinka yin iskanci a koda yaushe, ai kawalcin ta ainan ainan ainan, za ka so hakan? Duk da ban san akan su wane ne kake magana ba, akan ko in yi wasu waye magana ko wani kaza. To hakan da nake yin rayuwa ta ni kaɗai a gefe ya fiye min alkhairi. Duk laifin da za a ce za ka yi shi tsakaninka ne ga mahalittinka, insha Allah wata ran za ka daina. Sannan ko za ka yi farin ciki a ce an ɗora kanwarka a system na sai da wannan saƙon nawa zuwa ga maza, ga 'yan mata ne. Shin 'yan mata kun yarda da cewa maza su rinka aure ku ba kayan lefe? Shin maza kun yarda da cewa a rinka kawo muku mata ba kayan ɗaki ko wani abu? Bari mu ga su wane ne za su fi yawa a comment section. Mata ne za su fi yadda ko kuma maza ne za su fi yadda ko wani abu? Shi dai al'amarin tabarma akwai wuyar sha'ani ga sanyi, musamman ma a ce ɗakin din childs ne. Ok, ai wallahi an daƙile soyayya. Ai ana daina kayan lefe, billahi lazi an yanke soyayya. Ai allaji abin alfaharinka ne ka kalli matarka ta sunna ranar amarci, ranar da kuka yi aure, kaga ta ci shadda alaji ko ta ci lace ɗin da ka ɗinka mata ko doguwar riga, kun kalli gabas ku ne wa Allah godiya. Daga ka kalli wannan abin da kake so ɗin, matar da kake so, ka san mallakin ka ce, kuma suturar da ka bata ce a cikin jikinta, kana shauti kana jin daɗi, ka san cewa ta zama mallakin ka. Sannan akwai wani annashuwa da ake ji a daren, amma idan babu wannan an datse soyayya ta. Sarki rayuwa, gaskiya Sunusi Anu, na ji daɗin wannan waƙar da kai mun, kuma na gode sosai. Allah ya ci gaba da dafa ma a cikin rayuwa. Oh, aka takwala daɗi. Ke mu gangara gulibiya ba in mun gama mu yi wanka. Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusufa Tumba, ina gaida ki. Ai ba mamaki ba ne, kun ga Anu na waƙa na ce garin Daura can zane in kwana margel na gode kyau. Alkawari ne na cika ni Sunusi na gashe ka babana. Gaskiya na ji daɗi sosai. Oh, Allah sarki rayuwa, kun gani ko al'amarin duniya aka je kudusin fanna, idan da ranka babu abin da ba za ka taka shi ba, kuma idan da ranka in Allah ya baka iko za ka ga komai na rayuwar duniya. Kamar ba ni bace ba murjadda ba mu da kuɗin mota za mu je kallon shi muna yara kuci kuci, wallahi tallahi a ƙasa za mu je gano Sunusi Ano, zuciyar mu ta kwanta. Har sace mu aka taɓa yi ni da murganyi bilki ƙawata, wallahi Na ji daɗi wannan. Kusi anu ba ni zamba, amma ko wata ba ni sai ya ji ɗumi har ba iyaka. Sila mai kwanko ya faɗa mini, ya ce ana ko na mutu, ko bayan na mutu, ko ba ni da rai a duniya, garin Daura Margel masoyina shine za ka yi mawaƙe na. Eh, alƙawari ne na cika ni sunu suna gashe ka babana. Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusufa Tumba ina gai. In dai kin zaɓi Yusufa nawa, tar na tsaba ki rashi na atamfa. Yusufa Tumba, Yusufa nawa, Yusuf. Abokan ka zan gaidawa, sunu suna yaba madalla. Dan gawar Daura, eh, Abdullahi Sila Daura, Faruku yan doma, Allah kenan. Allah kenan, duk yanda ya so haka zai yi da bawansa. Wannan waƙa da kai min, Ubangiji Allah ya biya ka da mafificin sakai, Allah ya biya ka da gidan aljanna. Na ji daɗi.